أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi na 12. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, wanda malami Dr. V. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. Kamar yadda aka saba, kafin mu shiga darasi mukan fara da bawa ɗalibi nasiha wacce wata ba ta wace guda ɗaya, saboda a ringa samun fa'ida, kuma yi amfani da wannan nasiha don amfanar da kai da kuma sauran jama'a gaba ɗaya. A nasihar mu ta yau, wato ita ce nasiha ta 10, take cewa: ya ɗalibin ilimi, ka samu kafuwa, ka sani fatawa na da matuƙar haɗari, domin ita faɗar ta ko ba da ita, wato fatawa ɗin, kamar kana faɗa ne da bakin Allah, kamar ka karɓi lasinsi ne kana cewa Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce. Don haka a hayar da ka yi wa Allah ƙage ba masaniya, ka bi a sannu sannu, kar ka yi gaggawa cikinta, cikin ba da fatawa, ka bi a sannu sannu, domin akwai ta da hallakarwa. Ka lazamci kalmar ban sani ba, domin wannan kalmar wurin masu takawa da tsantseni kamar ruwan sanyi take. Wato wannan abu yana da matuƙar muhimmanci mu ɗaliban ilimi mu fahimta, mu sani kuma mu san iyakar iyakanmu. Sabida wato shi sha'ani na fatawa, mutum kana faɗa ne kamar kana faɗa ne da yawun Allah, kana cewa Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce. Don haka mu ringa bi a hankula. Yanzu dai yadda abin ya zamo kam sai dai Allah ya kiyaye. Fatawa kowa ma yanzu ba da ita yake, akan hanya ma, akan titi sai ka ji an saki fatawa, ka rasa ta inda ta fito. Wato akwai wani lokaci da Imam Malik rahimahullah, wani bawan Allah ya zo wurinsa da tambayoyi da dama. Ya zo yana ta tambayar Imam Malik. Aka ce a cikin tambayoyin da ya mai kusan 50, da Imam Malik guda 8 kurum ya iya amsawa. Duk wanda ya tambaye shi sai ya ce la'adari. Duk wanda aka tambaye shi wacce bai sani ba zai ce la'adari, wato ban sani ba. Mutumin da ya gama tambaya ya ce, to yanzu kai dai ba kai ne Imam Malik ba? Ya ce ni ne. Imam Darul Hijra? Ya ce eh. Ya ce to yanzu me zan koma na cewa mutanen garinmu cewa na zo har wurin Imam Darul Hijra, Imam Malik, na tambaye shi kuma ya ce ban sani ba. Sai ka je ka koma ka ce musu ka zo wurin Imam Malik ka tambaye shi ya ce ban sani ba. To ku duba fa ku gani, Imam Malik guda fa kenan an tambaye shi tambaya ya ce ban sani ba. Amma mu sai ka je an tambaye mutum abu, a ba ai haramun ne, ko kawai kai tsaye mutum ya ce ai abu kaza ɗin nan ba malamai ma sun dudduba sun ga cewa duk wanda yake yin shi ma ɗan wuta ne, bai kuma sani ba. Ko kuma kawai ka ji ya raba wa mutum aljanna, ce ai in kai kaza aljanna za ka shiga, mene hujjarka? Kai sai na baka hujja? An ce ma aljanna za ka shiga ka ce kuma sai an baka hujja? Kai baka son aljanna ne? To Allah ya sauwaƙe. Ya kamata mu koyi wannan kalmar ban sani ba, saboda Imam Malik an rawaito yana yawan cewa la adri nisful ilm, wato ban sani ba, kalmar ban sani ba kamar rabin ilimi ce. Wa azunnu nisful jahul, kuma ina zaton, ina tunanin ai kaza ne, ko kuma ai ina ganin wannan shine rabin jahilci. Saboda daga lokacin da ka ce la adri ban sani ba, to tabbas za ka yi ƙoƙarin ka samu wannan sani. Ta yi kuma shi wannan wanda yake tambayar ka ya sani sai ya faɗarkar da kai. Amma in ka tsaya kana ta bilbituwa kai, ko kuma ka je kai ta janyo wani abu, kar ka zama malamin shifar mana. Allah ya sa mu dace. Za mu shiga cikin darasi. Wannan darasi wato a cikin littafi shine ya dace da darasi na 8 a darsu samin. A wannan darasin ba kamar darasin baya bane ba.
Yanzu kamar alhamdulillah mun fara darasi, mun kuma sami wato ajiyoyi da kuma kadarori na kalmomi, wanda yanzu za mu ringa amfani da waɗannan kalmomin muna sa su a cikin labari, muna fahimtar wannan labarin kuma muna tambayar junanmu a cikin wannan labarin mu samu amsa wannan wato labarin, tambayoyin da za mu sa. Don haka za mu karanta wannan darasi, don karanta shi yadda ya zo. Idan na gama, in ya so zan fassara, sai kuma mu amsa tambayoyin da suka zo a ƙasa. Ad-darsu samin: Hadha ar-rajulu tajirun wa zalika ar-rajulu tabibun. Ismu at-tajiri Mahmud wa ismu at-tabibi Sa'id. Hadha al-baytu lit-tajiri wa dhalika al-baytu lit-tabib. Baytu at-tajiri amama al-masjidi wa baytu at-tabibi khalfa al-madrasati. Liman hadhihi as-sayyara wa liman tilk? Hadhihi as-sayyaratu lit-tabibi wa tilka lit-tajiri. Hadhihi as-sayyaratu min al-yabani wa tilka min Amrika. Zan maimaita na fassara. Ad-darsu samin, darasi na takwas. Hadha ar-rajulu tajirun, wannan mutumin ɗan kasuwa ne ko attajiri ne. Wa zalika ar-rajulu tabibun, wancan kuma mutumin na can nesa likita ne. Ismu tajiri Mahmudun, sunan wannan ɗan kasuwan Mahmud. Wasmu tabibi Sa'idun, sunan kuma wannan likitan Sa'id. Ɗalibai su ringa wato lura da ƙarshen kalmomin yadda suke cancanzawa kamar yadda muka faɗa a baya. Nan da muka ce hazar rajulu, wannan ya zo ne a wurin mubtada, shi yasa ya karɓi damma ya zama hazar rajulu. Tajirun shine khabarul mubtada, shine wato labarin hazar rajulu. To me ya samu hazar rajulu? Sai ka ce tajirun, wato ɗan kasuwa ne. Shi yasa shi ma ya karɓi mubtada da khabar ɗin dukansu marfu, dukansu sun zo ne suna da damma kamar yadda muka sani. Muka ce ismu tajiri, ism suna, attajir shi kuma shine sunan ɗan kasuwa. Ism ya tashi mudaf, attajir kuma ya zama mudafun ilai. Kamar yadda muka sani, mudafun yakan ɗauki fataha, kasra ko damma, ya danganta da menene ya zo. Amma nan tunda ya zo a farko, wato ya zo a matsayin shi na mubtada, shi yasa ya ɗauki damma, shi yasa muka ce ismu. Attajiri kuma ya zo mudafun ilaihi, kuma ko da yaushe shi mudafun ilaihi muka ce majrur ne, wato kasra yake ɗauka, shi yasa muka ce attajiri, ismu tajiri. Ina fatan ɗalibai sun fahimta. To muka ce ismu tajiri, sunan ɗan kasuwa. Me ya faru da sunan ɗan kasuwa? Muna buƙatar labarin hakan. Shine labarin sunan ɗan kasuwa shine Mahamudun. Sai mu ce Mahamudun, tunda alkhabar ne, khabar kuma marfu ne, shi yasa ya zama Mahamudun. Wasmu tabibi Sa'idun, sunan likitan kuma Sa'id. Wannan shi ma duk irin bayanin bayani. Hazal baitu littajiri, wato wannan gidan littajiri na ɗan kasuwa ne. Kamar yadda muka faɗa, wannan lamul jarri ce wacce take nuna at-takhsis. Lamul jarri idan ta shiga kalma tana mayar da ita majrur, za ta sa ta ɗauki kasra. Da lamun ɗin ta shigo li attajir ne, sai aka ƙara lamun a farko ya zama littajiri, wato tana nuna cewa keɓancewa wannan gidan na ɗan kasuwa ne. Ta nuna keɓancewa ɗan kasuwan nan da wannan gidan. Don haka kuma da ta shiga, ita aikinta da za ta yi akan kalmar shine za ta mayar da kalmar ta ɗauki kasra, wato jar kenan a nan, wanda yake nuna alama, wanda ake nuna shi da a matsayin kasra. Wa zalikal baitu lit-tabibi, wancan gidan kuma lit-tabibi na likitan ne. Baitul tajiri, baitul tajiri amamal masjidi, gidan ɗan kasuwan amamal masjidi yana gaban masallaci. Wannan amam ita ce yanzu sabuwar kalma da bamu sani ba, wacce take nufin gaba. Za mu zo mu bayanin zarf yanzu insha Allah, amma bara na gama fassarawa sai a yi bayani saboda kar a sami cakuɗewar bayanin. Wa baitu tabibi khalfal madrasati, gidan likitan kuma yana bayan makarantar, yana bayan makarantar. Almadrasati da aka sa khalfal madrasati, yana bayan makarantar. Liman hadhihi sayyaratu wa liman tilk? Liman hadhihi sayyara, wannan motar ta wace ce? Wa liman tilk, waccan kuma ta wace? Ba sai an ce wa liman tilka sayyaratu ba an ƙara maimaitawa, a'a, ba buƙata, saboda an riga an faɗa a baya an ce as-sayyara, to ba sai an ta maimaitawa ba.
Liman hadhihi sayyaratu wa liman tilk? Yana tambaya, sai yake ba shi ansa ya ce hadhihi sayyaratu lit-tabibi wa tilka lit-tajiri. Wannan motar ta nan ta likita ce, waccan kuma ta ɗan kasuwan ce. Hadhihi sayyaratu min al-yabani wa tilka min Amurka. Ce wannan motar wato ta likitan min al-yabani, daga Yaban, Japan take, kamar su Toyota kenan ko Honda kenan. Wa tilka min Amurka, waccan kuma daga Amurka take. America kamar su Ford kenan, su Chevrolet. Ina fatan ɗalibai suna tafa da ni, sun fahimci kuma waɗannan 'yan ƙa'idojin nan, saboda su ne abubuwa masu mahimmanci wanda idan mutum bai kiyaye su ba tun daga farko-farko, idan ya shiga gaba-gaba zai taimai wahala wurin gyarawa. Kamar yadda na ce, akwai abubuwa da ya kamata a ɗan duba, wasu 'yan ƙa'idoji da ya kamata mu fahimta kafin mu ɗora a darasi. Na farko za mu fara da maganar zarf, azzarf. Azzarf. Suna ce mi azzarf, wato yanayi. Zarf a Larabci kala biyu ne. Na farko akwai zarful makan, ko kace, ko kuma bara mu fara da zarful zaman. Zarful zaman wato zarafi na lokaci. To menene zarful zaman? Sai suka malaman nahawu suka fassara suka ce ismun mansubun yadillu ala zamanu wuqu'il fi'l. Zamanu wuqu'il fi'l. Zan fassara. Wato zarfin zaman ismun mansub, suna ne mai nasab. Nasab muka ce fataha alama yana daga cikin alamun nasab. Za mu yi bayani a can gaba in an zo darasin gaba. Amma yanzu dai mu ɗauka kamar suna ne wanda yake ɗaukan fataha, ya dillu ala zamani, wanda yake nuni ala zamani wuqu'il fi'l, wanda yake nuni akan lokacin da aiki ya afku. Yaushe abu kaza ya faru, da safe ne, da asuba ne, da yamma ne. To wannan shi ake cewa zarfin zaman. Sai mu ɗauki misali ko mu ce as-sabah. Sabah, as-sabah, al-masa, al-masa, haka az-zuhur, al-asr, al-maghrib, duka yana ciki. Kamar ka ce ja'a Muhammadun fi sabah. Ja'a Muhammadun fi sabah, wato Muhammad ya zo da asuba. Kaga as-sabah wannan tana nuna cewa Muhammad ya zo. Amma idan za ka ƙara bayani fi sabahi kenan, wannan sabida zuwan wannan fi ɗin shi yasa ya ɗauki wannan. Amma za mu iya cewa dai ja'a Muhammadun sabahan ba tare da mun sa fi ɗin ba. Ja'a Muhammadun sabahan, sabahan. Ja'a Muhammadun sabahan, wato Muhammad ya zo da asuba. Nan kaga sabahan, han ya ɗauki da tanwini na fataha guda biyu, wanda ya nuna cewa mansub ne. Sai wanne kuma? Sai zarf. Sai mu duba zarf na makan. Yanzu mun gama da zarfin zaman. To zarful makan shi kuma me suka ce? Suka ce zarful makan ismun, shi ma ismun suna ne, ya dillu, ismun mansub, ismun mansubun, dan gyara nan. Ismun mansubun ya dillu, wato suna mai fataha wanda yake nuni shi ma, shi kuma me yake nuni? Ɗazu mun ce alal zaman, to wannan kuma alal makan. Yadullu alal makan alladhi, alal makan, al makan wuqu'il fi'l, ala makanil wuqu'il fi'l, wanda yake nuni akan wurin da aiki ya afku. Shi shine zarful makan, shine ismul mansub, suna ne mai nasaba, yadullu ala al makan wuqu'il fi'l, wanda yake nuni akan wuri ko inda aiki ya faru. Misali muka ce Ɗazu a cikin darasi muka ce a cikin darasi kamar amama, sai mu sa misali, muka ce amama, amama, muka ce khalfa. Akwai saura kamar su tahta wanda muka yi a baya, tahta da kuma fauqa, wato amama, khalfa, tahta. Ka gani shi ma sunan ya ɗauki fataha, fauqa. Kamar yadda muka ce sabaha, masa'an, shi ma yana ɗaukan fataha. To amama, khalfa, tahta, gashi nan da fataha shi. Ismun mansubun, suna ne mai fataha, ya dullu alal makani wuqu'il fi'l, wanda yake nuni akan wuri inda aiki ya faru. Da fatan an fahimta wannan. Sai mu duba misalin mu fahimci wannan. Malam ya ce baitu tajiri amamal masjidi wa baitu tabibi khalfal madrasati. Ka gani baitu tajiri amama, mun lura. To mene waɗannan su ma zarf ɗin suna aiki ne irin aikin huruful jar, suna aiki ne irin aikin huruful jar. Kamar yadda idan aljar ya zo sai mu ce kamar almuallimu fil masjidi. Kaga fil masjidi ta mai da masjidin ya koma masjidi, almuallimu fil masjidi. To haka amama, tahta, khalfa, idan ka koma can ɓangaren zarfin zaman, sabahan, za su mai da su waɗannan abubuwa ne wanda suke su ma musamman shi zarful makani yana mai da wato kalmar da ta zo a gaban shi ita ma ta koma majrur, wato ta karɓi mace kamar kasara kenan. Amamal masjidi, ba amamal masjida ba, ba kuma amamal masjidu ba, yawa amamal masjidi. Sai a fahimci wannan. Sai kuma mun yi bayani a baya game da at-ta'anis, wanda ya kamata a ɗan yi ƙarin bayani a kai sabida ɗalibai su fahimta. A baya mun yi bayanin anwa ta'anis, rabe-raben ta'anis, aqsam ɗin shi, rabe-raben shi ɓangaren alhaƙiƙi da majazi. To a yau za mu ɗan yi bayani a ƙarin bayani shi ma a wani ɓangaren anwa'u ta'anis ɗin. Shi kuma wannan anwa wato yanayi ko nau'e-nau'en ta'anis. Muna yi wancan aksam ne, wato rabe-rabe, muna da rabo kaza ko kaza. Wannan kuma wannan kalmomi ne suke ɗaukan in ka gansu kawai za ka ce eh wannan ta'anis ce, eh wannan kalmar mace ce. To dai guda biyar ne, zan rubuta su ma dai da Hausa saboda ɗalibai ma a fi fahimta. Kamar yadda muka ce duk kalma da ta ƙare da ta'un marbuta, kamar yadda muka faɗa su madrasatu da ta'un marbuta, wannan ta ɗin kamar madrasa, mu'allimatun, tabibatun, wannan yana yadullu ala at-ta'anis. Ɗaya kenan. Sai na biyu, duk sashen jiki, duk sassan jiki wanda suke, duk sassan jiki wanda suke guda biyu. Wannan yana ɗaukan shi ma at-ta'anis, ana ɗaukan shi a matsayin mace. Misali ido, al'ain, ido. Ido ai guda biyu ne da mutum ko, don haka mace ne. Sai me? Uzun, al'uzun, hanci, ɗan kunne kai, shi ma guda biyu ne, don haka ana ɗaukan shi a matsayin mace. Yadun mace, rijulun ƙafa. Waɗannan kalmomin dukansu suna ɗaukan su a matsayin mace. Za ka ce hazihi ainun, hazihi uzunun, hazihi yadun, hazihi rijulun. Ba za ka ce haza ainun ba, ba haka suke faɗa ba Larabawa. Sai na uku, sunayen garuruwa. Sunayen garuruwa kamar yadda muka faɗi su Amurka, su Yaban, duka wannan za ka ce hadhihi Amurka ko hazihi Yaban, dukansu suna ɗaukan suna ne na mace. Al-Yaban, al-Amurka, Amurka ba al-Amurka ba, Amurka, Amurka.
Sai na huɗu, harafan Larabci. Harafan Larabci a matsayin mace ne. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, dukansu suna ɗaukan su ne a matsayin mace. Hadhihi harf alif, wannan harafin alif ne, ba za ka ce wannan ba. Sai me? Sai na biyar wanda su ne kaso na ƙarshe, shine wanda su haka Larabawa suke ɗauka. Suke ɗauka. Kamar me? Kamar ashams, kamar yadda muka faɗa, ka ce rana. Su haka suke ɗaukanta. Ashams, su a wurinsu ashams mace ce. Hadhihi shams. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da labarin Annabi Ibrahim, da Allah yake magana sai ya ce me? Falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban, a'a. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat, wannan ta'un ɗin tana nuna cewa mace ce. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Wannan kenan. Da fatan ɗalibai ma za su fahimci wannan, saboda yana da muhimmanci mu fahimta, saboda idan mun zo muna karanta, mu ringa karantawa kamar yadda Larabawan suke karantawa. Bayan haka akwai abu na gaba da nake ƙara so na ƙara janyo hankalin ɗalibai a kai, batun sunayen garuruwa ɗin nan. Shi ma na san yana da rikitarwa. Don haka zan ɗan ba da wasu ƙa'idoji guda biyu ko uku wanda ɗalibi zai amfani da su don ya fahimta. Su sunayen garuruwa a ƙa'idar su dai ta farko ma dai shine ko da yaushe yanda Larabawan suka ɗauke su haka suka, babu wani za ka ce hanya da Larabawa suke bi suke sa wa garuruwa suna takamaimai wadda za ka gane ta guda ɗaya yadda duk garin da ya zo ma a gabanka za ka sa mai suna. Za ka ga wannan garin sun sa mai suna amma ga salon da suka bi, wancan ma an sa mai suna amma shi ma salon shi daban. Kuma ba zan iya ce ma ga salon da za ka bi ba. Sai dai akan ce duk suna da ya kasance wanda asalin sunan Larabci ne, za ka ga yana farawa da al, Aljazair, irin waɗannan sunayen za ka ga yana farawa da al, Almadina, irin waɗannan sunayen. Wanda kuma ba wai asalin Larabci ba ne ba, ba ka ga ya fara da al ba, kamar Amurka, Canada, Nigeria, irin waɗannan sunayen. Sai dai ƙa'idojin da nake so mu fahimta, wani wanda ta dame ni shine ƙa'idar Larabci. Asma'ul Bilad, ƙawa'id. Shine yaya za mu kasance da su. Ƙa'ida ta farko shine duk sunan gari, duk sunan gari wanda ba shi da alif da lam. Nan gari wanda bai fara da alif da lam ba, da al ba, wato al ɗin nan da muka faɗa, ake faɗa alif da lam, kamar al yabani da muka faɗa, to wannan baya ɗaukan tanwini, baya ɗaukan tanwini. Misali, Misra, za ka ce Misru shine asalin shi, Misru. Ba za ka ce Misrun ba, ba za ka ce Misran ko Misrin ba, baya ɗauka. Kuma in za ka faɗe shi a matsayin shi na kasara, wato idan kamar fi ta hau kan shi a ɓangaren shi na majrur, ba za ka ce mai Misri ba, babu Misri. Sai dai Misra fatha ne. Kuma ana nuna alamar jar ɗin shi, alamar jar ɗin shi fatha ce. Misali, fi Misra za mu ce, ba za mu ce fi Misri ba. Sai ƙa'ida ta biyu. Duk sunan gari wanda ya fara da alif da lam, duk sunan gari wanda ya fara da alif da lam, To shi wannan ana nuna alamar jar ɗin shi, alamar jar ɗin shi kasra ce. Kana kamar yadda muka sani, duk abu wanda yake ma'arifa, wato mai alif da lam, baya ɗaukan tanwini. Wannan ba sai ma na yi bayani ba. Misali, fil yabani, fil jazairi, duka irin wannan za ka ga yana ɗaukan kasra. Wannan shine ni abin da ya dama. Wancan mun yi bayani akan alif da lam a farko, al-ma'arifa, baya da kalmar da take da alif da lam kai mata tanwini. Ba a cewa al-yabanun ko al-masjidun, al-masjidu, al-yabanu. Sai kuma duk sunan gari, wannan ita ce ƙa'ida ta ƙarshe, sai ɗalibai su kiyaye. Duk sunan gari wanda ya ƙare da alif, wannan wanda ya ƙare, duk can mun yi bayanin wanda ya fara, wannan wanda ya ƙare da alif, alif ɗin nan ta ja, wannan a sandare yake, a sandare yake, wato baya canjawa, ƙarshen baya canjawa, baya ɗaukan fataha, baya ɗaukan damma. Misali, fi Amurka, kaga ba baka ce fi Amurki, a Amurki ai ba ma zai faɗi ba. Fi Amurka za ka faɗa, duk da cewa fi ta zo, amma saboda Amurka ta ƙare da wannan alif ɗin, haka za ka faɗa ka ce fi Amurka, fi Canada, fi Inkaltara. To Allah ya sa ɗalibai sun gane. Na ɗan yi dogon bayani ne saboda abin yana da mahimmanci ɗalibai su fahimta. Za mu iya tamrin ɗin a gurguje saboda lokaci ya ja. Wannan tambayoyin sun shafi wato darasi ne wanda muka yi, sai ɗalibai su iya amsawa da kansu. Aka ce ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa tambayoyi wanda za su ke nan tafe. Tambaya ta farko, man hazar rajulu wa man zalika rajulu? Idan ka duba darasi za ka ga muka ce hazar rajulu tajirun wa zalika rajulu tabibun. Wannan shine amsar wannan tambaya. Masmu rajul, masmu tajiru, masmu tajiri, ya sunan attajirin? Ismu tajir, sai ka ce ismu tajiri Mahmudun, ismu tajiri Mahmudun. Sai mu rubuta mu ce ismu tajiri, ismu tajiri Mahmudun. Aka ce masmu tabib, ismu tabib, ismu tabibi Sa'idun. Min aina sayyaratu tabib? Daga ina motar likita take? Muka ce motar likita minal yaban ko? Sai mu ce minal yaban. Min aina sayyaratu tajir? Minal, tunda ita babu alif da lam, sai ka ce min Amurka. Wannan minal yabani, nan kuma min Amurka. Aina baitu tajir? Ina gidan attajir yake? Amamal masjidi. Amamal masjidi. Aina baitu tabib? Khalfal madrasati. Sai aka ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Hazal waladu Khalidun wa zalikal waladu Muhammadun. Hazal rajul mudarrisun wa zalikal rajul muhandisun. Sai misali na shida, liman hazihi sayyara, liman hadhihi sa'a? Hiya li Abbasin. Wannan misali na shida kenan. Liman hadhihi sa'a? Hiya li Abbasin. Wato wannan agogon nawa ne? Hiya li Abbasin. Na bawa ɗalibai su ringa ƙarasa waɗanda na tsallake da kansu sabida saba kuma iya. Misali na gaba, a hazal baitu littabibi? La, huwa lil mudarrisi. Shin wannan gidan na likita ne? A'a, wannan na malami ne. A hazi darrajatu libnil mu'azzini? Na'am.
Shin wannan keken ko mashin ɗin na ɗan mai kiran sallah, almu'azzin wato mai kiran sallah ne? Suka ce na'am, eh. Haza sikinu min Almaniya wa tilkal mul'aqatu min Inkaltara. Wato haza sikinu, wannan wuka, a sikinu wuka kenan, min Almaniya daga Germany, Jamus, Almaniya Jamus muke cewa da Hausa, Germany kenan. Wa tilkal mul'aqatu, waccan kuma ludayin, min Ilkaltara, min Inkaltara, Inkaltara Ingila, Ingila ita ce Inkaltara. Sai malam ya ba da wani misali, ya ce kuma ɗalibai su ƙarasa da kansu. Zan ɗan yi bayani na amsa misali biyu. Misal shi ne haza kitabun, wannan littafi ne, wannan ismul ishara ne. Sai kuma aka ce hadal kitabu li Muhammadin. To haka ake so mutum ya mayar, ɗalibi ya mayar. Hadal kitabu li Muhammadin, wannan littafin na Muhammad ne. Mun ce haza kitabun, ka lura ya mun kasa damma, wannan littafi ne. Hazal kitabu li Muhammadin, tunda ya zama ma'arifa, kana jingina shi da wani, don haka an san littafin. Hadal kitabu li Muhammadin, kuma alif da lam ta shiga, muka ce babu tanwini, shi yasa ya zama kitabu. Hadal kitabu li Muhammadin, na Muhammad ne. Malam ya ce haza tabibun, sai ya baka fili ya ce ka cike, ya ƙara su a gaba ya sa min alhindi, sai ka ce haza tabibun min alhindi. Haza tabibu, sai ka ƙara alif da lam ɗin, shine abin da ake so kai. Haza tabibu min alhindi, wato haza tabibun wannan likita ne. Haza tabibu min alhindi, wannan likitan daga Indiya yake. Hazihi sayyaratun, hazihi sayyaratun, wannan mota ce. Hazihi sayyaratu lil mudiri, wannan motar ta malam headmaster ce. Sai ɗalibai su ƙarasa. Sai tilka sa'atun min Swisra, tilka sa'atu min Swisra, tilka sa'atu min Swisra. Swisra, Switzerland, Switzerland ita ce Swisra da Larabci. Sai sauran misalin ɗalibai su ƙarasa da kansu saboda a ringa gwadawa. Sai misali na gaba, iqra al-misal al-ati thumma kawwin as'ilatan wa ajwibatan mithlu. Ka karanta wannan misalin da ya zo shi, sannan ka ƙirƙiri kalmomi, tambayoyi da kuma amsoshi kamar irin na wannan misalin. Misalin ya ce liman hazal kitabu, littafin nan nawa ne? Hazal kitabu li Muhammadin, wannan littafin na Muhammad ne. Sai ka ƙirƙiri ka tambaya. Misali shine ka ce liman hazal qalamu, wannan alƙalamin nawa ne? Hazal qalamu li Abbasin, wannan alƙalamin na Abbas ne. Liman hazal miftahu, hazal miftahu li Aliyin, wannan makullin na Aliyu ne. Sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Ta'ammal al-amsilatu al-atiya, ka lura da wannan kalmomi da suka zo. Na farko aka ce albaitu, fil baiti, min albaiti, ila albaiti. Malam ya kawo ma duka wato daga cikin huruful jar da muka yi, fi, min da ila. Kaga duk yadda suka mai da albaitu yana yadda yake albaitu, amma da ka sa fi sai ya zama fil baiti, ka sa min sai ya zama min albaiti, ka sa ila sai ya zama ila albaiti. Kuma kakka manta muka ce in min ta zo ta haɗu da kuma alif da lam, wannan aka ce iltiqa'us sakinain, ya shi yasa muke cewa mina, minal baiti. Kamar yadda hal idan ta zo sai ka ce halil. Yau Allah ya sa ɗalibai ba a manta ba. Al-mustashfa, fil mustashfa, min al-mustashfa ila al-mustashfa. Amrika, fi Amrika, min Amrika ila Amrika. Almaniya, fi Almaniya, min Almaniya ila Almaniya. اقرأ واكتب, ka karanta ka rubuta. هذا الطبيب من إنكلترا. ذهب حامد إلى فرنسا. محمود مريض والآن في المستشفى. الآن yanzu ake nufi. Mahmud marid, Mahmud ba shi da lafiya. Huwa al'an fil mustashfa, a yanzu shi yana asibiti. Al mustashfa asibiti. ذهب عبد الله من ألمانيا إلى إنكلترا. هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسى. هذا المهندس من أمريكا. هذا الكتاب لعيسى. عيسى suna ne wanda yake ajam, wato ba asalin shi ba Larabci ba ne, kana kuma ya ƙare da alif albansur, wanda wato wannan yake hana a faɗi ka ce li'isi, ba zai yiwu ba.
Yawwa, at-ta'azzur ba yadda ya zama li'isi, dole haka zaka ɗauke shi a li'isa. Haka kuma Musa ma haka, kamar su Ibrahim ne, sai dai har gwara Ibrahim yakan ɗan canja, amma shi Isa da Musa wannan baya canjawa gaba ɗaya yadda yake Isa Musa, ko ya zo da wato a wurin shi na marfu ko majrur ko mansub, kullum Isa Musa haka. In mun zo gaba za a yi bayani sosai. Hazal muhandisu min Amurka. Ikra, ka karanta wannan. As-saburatu amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarrisi. Allon yana gaban ɗalibin amma tana bayan wato malamin. Malamin ya tsaya a gaban allon kenan, su kuma ɗalibai tun da kalla take zaka ce tana gaban su. Aina sayyaratul mudarrisi? Hiya amama al-madrasati, tana gaban makaranta. Sai ɗalibai su ƙarasa. Aina jalasa Hamidun? Aina jalasa Hamidun? Ina Hamid ya zauna? Jalasa khalfa Mahmudin. Jalasa khalfa Mahmudin, ya zauna ne a bayan Mahmud. Dhahaba Ammar ila al-masjidi wa jalasa amama al-mihrabi. Wato Ammar ya tafi masallaci, wa jalasa amama al-mihrabi, ya zauna a gaban mihrab, kamar kace minbari. Al-kalimat al-jadida, sababbin kalmomi da muka zo muka tarar a wannan darasi. Na farko al-mustashfa, asibiti. Almaniya, Jamus. Inkaltara, Ingila. Switzera, Switzerland. As-sikinu, wuka. Faransa, France. Amama, a gaba. Khalfa, a baya. Yau to mun zo ƙarshen shiri. Sai a taƙaice abin da muka yi a wannan darasi shine an yi zarfin zaman, an yi zarfin makan, an yi anwa'ut ta'anis, kana kuma mun yi asma'ul bilad. Mun ɗan tsawaita ne a wannan darasin saboda hutu da aka samu mai ɗan tsawo. Muna fatan ɗalibai za su yi bibi darussa da aka yi a baya saboda su ringa wato ainihin kasancewa da mu ba tare da muna ta dogon bayani ba, ana tuno abin da aka yi a can baya. Kana kuma ɗalibai su duba wannan darasin su ƙara fahimtar waɗannan ƙa'idoji da aka sa, su mai da hankali su fahimce ta sosai, saboda idan yin hakan shine zai taimaka wurin wato ainihin ƙwarewa da kuma wurin sabawa da waɗannan kalmomin. Da fatan Allah ya ba mu iko yin hakan, kuma Allah ya sauƙaƙe mana wato wannan abu da muke yi, ya kuma kawo ya sa ya amfane mu kuma ya amfani sauran al'umma musulmai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abinda na faɗa daidai Allah ya gafarta, Allah ya bani ladan ya haɗa mu a ciki, wanda na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.